Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Batun lalata da matan fim, Nafisa Abdullahi ta saki martani ga Sarkin Waƙa Naziru. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Jaruma Nafisa Abdullahi ta fitar da buɗaɗɗiyar wasiƙa kan batun ana lalata da matan fim kafin a saka su a shirin fim, yadda Sarkin Waƙa ya ce. Ta bayyana cewa wannan ba ƙaramin zargi ba ne, kuma Naziru ya fito in har yana da hujja da shaidu ya fallasa waɗanda ke hakan, ba ya zo ya na habaici ba. Ta kuma yi kira ga matan masana'antar da su fito su faɗi duk wanda ya taɓa neman su da lalata, domin babu shakka sai sun bi mata haƙƙinta. Kamar yadda Legit NG ta gano, batun da ya yi wa 'yan Kannywood zafi a maganar Sarkin Waƙa shine batun lalata da matan fim a saka su a fim, inda matan Kannywood ke fitowa suna musanta wacce magana da Naziru ya yi. Jaruma Nafisa Abdullahi ta rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa a cikin harshen Turanci a shafinta na Instagram, kuma ta ƙara da bayani a kan wasiƙar da harshen Hausa, inda ta bayyana cewa babban zargi ya fitar tunda na cikin matan masana'antar. Jarumar ta yi kira ga Sarkin Waƙa idan yana da matsala da wani ne ya bayyana sunansa su yi ta ƙare, ba wai ya ɓata sana'ar da baki ba. Har ila yau a zancenta cikin buɗaɗɗiyar wasiƙar, ta yi kira ga matan masana'antar fim kan cewa duk wacce darakta ko furodusa ya taɓa neman ta da lalata ta fito ta bayyana sunansa domin a magance matsalar. Ta ƙara da kira ga matan da suka kasance masu daraja kansu, kuma duk wanda ya neme su da lalata kafin ya saka su a fim su fito su ayyana sunan shi. A cewarta, a kowace sana'a akwai matsaloli daban-daban da mutane ke fuskanta, akwai masu cuta, akwai kuma waɗanda ake cutarwa. Zantuttuka da Naziru Ahmad ya yi ba ƙaramin zargi ba ne da ba a ɗaukarsa da sanyi ko a ina ne, har da zargin zina, wanda hakan ya sa na saka kaina a abin da bai shafe ni ba. Amma idan kuma aka yi la'akari da abin da ya faɗa ya shafe ni, tunda mace ce ni, idan abin da ya faɗa gaskiya ne kuma yana da hujja da kuma shaidu, ina daga cikin mutanen da suke son su san su waye wa su waye kuma ake yi da su. Tunda na faɗa wa duniya ga abin da ake yi, to ƙarshen adalci ga wanda aka zalunta shine mu san su waye kuma mu ɗauki mataki a kansu, don a cikin shari'armu na ƙasar nan da ta masana'antar fim babu inda aka yadda a cewa mace ta ba da kanta kafin a saka ta fim. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. To a huta lafiya, ku kasance da mu kowane lokaci.